Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauran mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauran mu, kamar da ka sani, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa a cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV. Yau ma ana tare da wani rahoto da shugaban ƙasarmu Bazoum Muhammad ya yi a da gidan radiyon BBC, inda sun ka wallafa cewa shugaban ƙasa Bazoum ya ce yanzu a halin da ake ciki cikin Nijar ba za a sake hidda man fetur wanda an ka tace ba a ƙasashe makwabta, za a tsaida shi a cikin ƙasa a riƙa aiki da shi. To wai 'yan iya magana suka ce wai aka ce kare ana biki a gidanku ya ce magani a ƙasa. To ba nan gizo ga saƙa ba, domin shi talakan Nijar ba wai manufa ta shi na fatar shiga da an tsaida wai man fetur kin da an ka tata a ƙasa a tsaye sai cikin ƙasa a yi amfani da shi ba. Man fetur cikin na cikin ƙasa, abinda talaka ga buƙata, talaka shi na son idan an tata man fetur an bar shi a cikin ƙasa, talaka Nijar za su amfani da shi. Suna buƙatar su ga an saida shi cikin farashi mai rahusa, irin wanda talaka zai samu shi amfani da shi a cikin farashi mai rahusa. Tunda kasance yau a ƙasar mu Nijar kowa ya gani fiye da shekara 11 ko zuwa 12 za a ce da aka haƙo man fetur, ana cin amfanin man fetur kuma, amma har yanzu talakan Nijar sai ya kwammace makara ya sha man fetur na ƙasa makwabciyar ƙasa Najeriya sama da shi sha man fetur na cikin ƙasa ta. Domin na makwabciyar ƙasa Najeriya ya fi sauƙi ka sha shi da rahusa mai cikin farashi mai rahusa sama da ka sha na man fetur na cikin ƙasarmu na Nijar. Kasancewar shi a koda yaushe ya kamata a ce talakan Nijar ya samu sauyi a cikin ƙasa ta, tunda saboda kana ganin shugabannin gana mu na yanzu sai a hankali. Kowa ya ga shekarun da kusa sama ga kimanin shekara 11 zuwa 12 da man fetur aka haƙo shi a cikin ƙasar mu ta Nijar tun lokacin marigayi Baba Tanja. Kowa ya ga Baba Tanja da aka zo da aikin man fetur kenan, duka waɗanga masu jajayen kunnuwa, masu dogayen hantuna, kowa ya ga inda gwamnatin mu na marigayi Baba Tanja ya koyi wannan daga wannan fanni na gidan man fetur, ya kawo 'yan Cana ya sa. Shi da kai ne yake cewa duk wanda kuka gani da tsayi da dogon hanci to ba namu na ba, amma gajejjerun na suna annabi cewa da 'yan Cana. Na'am. To yanzu kuma kasance yanzu mulki ya komo da hannun mutanen da suke sai a hankali, mutane wanda suke suna tsoron lamari na Faransa, domin suna bibiyar su, suna baya gare su, duk abin da suka ce shi za su yi. Yanzu an kai mizamin da yanzu na san ba makawa a cikin Nijar wannan arziki na man fetur sun komo sun su ma suna cin nasu kaso a cikin wannan, saboda gwamnati ya shigo cikin hannunsu. Mutanen da suka kama mulki a yanzu halin da ake ciki mun san mabiya goyon bayan su ne. Na'am. Yanzu zan baku misali kaɗan dangance da ƙasashe na Afirka wanda suka ci gaba, wanda aka gani da man fetur, arziki na man fetur. Kowa ya gani iri da cikin ƙasashensu suke amfani da man fetur nasu na ƙasashensu, suke sha ne a cikin farashi mai rahusa. Kasance zan baku misali a cikin wannan ƙasa da muke ciki ta Libya misali. Yau kuna ganin kimanin fiye da shekara nawa da aka hamɓarar da tsohon gwamnatin su. Kowa ya gani saboda ƙasa ce wadda akwai albarka cikinta. Kuna dai gani har yanzu zaman da ake ciki, duk da wai babu wai gwamnatin na kirki a cikin ƙasar, amma har yanzu masha Allahu man fetur gashi nan muna gani a ƙasa. Ruwan da ake sha ma a cikin ƙasa har ya fi sun fi tsada sama da man fetur nasu na ƙasa. Tunda yanzu yau misali zan baku, idan kana da jarka zan ce maka mai ɗaukar bido 7, mai ɗaukar litir 7 misali, jarka mai ɗaukar litir 7, idan ka zo da dinar guda za a cika maka wannan jarka mai ɗaukar litir 7. To ka dubi dai wani sauƙi da ke da kwai cikin ƙasashe waɗanga. Amma ka duba ka gani yau ƙasar mu ta Nijar, wai idan ma mota gare ka nawa za ta yi maka filankin mota? Kimamin litar guda namu na ƙasar mu na Nijar na man fetur na ƙasa na Nijar ya kai kimamin kusan 130 ko 120 da wani abu. Hamma talakan Nijar ya haƙon mace mu ya yi amfani da man fetur na maƙwabciyar ƙasa Najeriya, shi da zaka samu ne a ciki ya yi tsada, zaka tarda shi a dala 65, dala 70 misali, ya ma yi tsada zaka tardo har ya kai 80 ko 85 a misalin tana zani muku. To a ce yau har man fetur na maƙwabciyar ƙasa Najeriya ya fi mana sauƙi mu sha sarrafa mu yi amfani da shi saboda mu yi amfani da na cikin ƙasar mu ta Nijar. Wai shugabannin gana mu na Nijar, me ya amfanin ma wannan arziki na man fetur da aka haƙo mana a cikin ƙasar mu ta Nijar? Da idan da zaran talakan Nijar ya tashi yana magana da sunan cewa ƙasar Nijar tana da man fetur, za a ce mai tun a lokacin da aka gina man fetur kin ga har zaman da ake ciki ba a ce yanzu har yanzu bashi ne ake na ana biya ga 'yan China, ba a idda su bashi ba. To a kasafa a gani duk ini na Allah ruduwa nawa ake haƙuwa ta man fetur a cikin wannan riyoji na man fetur.
Wanda za a ce yau sama ga shekara 11 ko 12 har yanzu ba a biya wannan bashi da ake ciki ba. Saboda an riga an waisa talakan Nijar wanda kasan dai ana wasa da ƙwaƙwalwa ce, ana wasa da hankalin shi, ana sarrafa shi iya da ake so. Ka duba gani in ba ga waɗanda gwamnatoci namu na Nijar ba yasa yanzu ga yanan kaga irin mulkin da suke ma talakan Nijar tamkar yadda ka sa ana jekin lotori. Misali kamar wanga je da aka yi na kale-kale, wasannin ga na kale-kale Femi Nijar, to kamar haka sun ka ɗauki ikon mu na Nijar, sun ka ɗauki talakan Nijar, haka suka sarrafa shi iya da suke buƙata. Aka dawo ta fannin man fetur, ta fannin iranin gashi. Yau misali yau akwai wani talakan Nijar shina nan bayan Allah iyayenmu da dama cikin karkara wanda suka rayu har suka koma ga mahaliccinsu sarki. Wani in ka tambaye shi kakana kamar mu wannan iranin shi ke arzikin ƙasa bai san shi ba. Ka tambaye shi ma ina na aka haƙo wannan arziki na ƙasa bai san shi ba. Kuma ya tashi magana za a ce muna da arziki a cikin ƙasa. Yau misali ka dibi ƙasar mu ta Nijar, muna da zinariya wanda ga sunan hurare da dama sabi wanda ke buguwa da zinariya, wanda ga su sai ka isko matasa da sun zaɓi da su yi lumbumu su samu abin da suka samu su tuha kansu asiri. Ba su wata ɗaya zuwa wata biyu gwamnati zai kewaye zaka shari'a wannan huri. Da zaran Faransa ta ba su umarni ta ce musu wannan huri namu na su su rufe shi da huri, za a zakwa a wace matasan nan. To wai matasa kakana matasa mun Nijar aka san su yi. Rana kuna inuwa zafi, ina ake son to matasan mun Nijar su sa kanunsu? Ku kuna mulki gashi na irin mulki na danniya, irin mulki wanda kun ga dama. Yau ba a ce yau a ce kimamin yau shekara 10 nawa da aka hiddo man fetur, amma gashi nan har yanzu cikin ƙasa man fetur ke ya kasa wadatar da 'yan ƙasa. Saboda tsadar da ke gare shi, talakan Nijar har bai kamar shi amfani da shi. Wai shugabannin ga namu kuna son ku ga rahama Ubangiji ku, kuna son ku gamu da Allah daidai ku. To haka tuna ku gani idan kun yi ƙarhin mu ana a can ba ku yi ƙarhin mu ba. Domin duk wanda ya mulke mu a cikin tsanani, wallahi ko da yaushe muna ɗaga hannun mu ga Allah, muna kai kukan mu da Ubangiji Allah shi saka mana da mafificin alherinsa. Tun da ba a duba, ka duba gani bayan Allah matasan mu ga da ke wahala cikin ƙasashe daban-daban. In aka tashi magana za a ce arziki gare mu, kuma alhara arzikin ga yanzu mu kai inda muke cin amfanin sa ba, wasu ƙasashe ne ke cin amfanin su. Yau babban bakin ciki in ma wani aiki ke da kwai na kwangila cikin gina, wani gini ne za a yi, wani aiki na hanyoyi misali, za ka zo ka tarar wannan kwangila ba za a ɗauka 'yan ƙasa cikin 'yan ƙasar su ba, 'yan ƙasar mu daga sai a ɗauke su a ba su wannan kwangila su yi aiki, wannan sai dai a ce a ɗauko al'umma na maƙwabtan ƙasar mu irin su Burkina da sauransu. Gashi nan bambanci ƙarara ake nuna maka. Mu ba mun buƙatar komai gare ku, domin mu duk abin da kaga Allah bai mana ba ɗan adam ba zai mana shi ba, ga Allah ne muka kai kukan mu. Amma ku sani akwai ranar ƙin dillanci, akwai kwanciyar kabari, akwai hisabi ranar gobe kiyama. Ku shirya ku ajata amsoshin da za ku ma ubangijin ku, domin akwai tambayoyin da za a yi muku dangance da mulkin da kun riga kun tukan mana. Tunda dama dai kowa ya sani idan aka zo tambayoyi dama a lahira kowa ya sani. Naku dai ku shugabanni, tunda ku kun ka mulke mu, kun ga cikin halin da muke ciki, kuma ku sani duk irin ɓarnar da matasan ƙasa sun ka kaɗa kansu cikin shi, kuna da kamisho ciki, domin ku kun ka tunzura su sun kai wanga matsayi. Yau gashi nan ko ta'addancin da ake fama da shi cikin ƙasar mu wanda ake bibin matasa na ke yin shi, me ke sa matasan mu na Nijar suke faɗa cikin wanga ƙangi na ta'addanci? Rashin babu ne, rashin aiki yi ne. Ku sha hannun jari a ƙasa a kamfuna daban-daban, ku zo ku aje kamfuna cikin ƙasa, ku sa hannun jari da su don saboda matasa su samu aiki a cikin ƙasa, kun kasa yi. Ga sunan mun gani makwabta da dama. Yanzu ka dibi misali ƙasar da muke cikin ta Libya, tun lokacin tsohon shugaban ƙasar su muna gani yadda yake. Tahiya yake zo ya yi kumandakin motoci ya zaka shi aji na taksi ga masu buƙata 'yan ƙasa, za ka zo a baka cikin farashi mai rahusa, kuma za a iya cewa ka biya duk wata kaɗan kaɗan da sannu sannu haka biya wannan mota ta san taka. To wai me yasa su gwamnatocin ba za su iya haka nan ba? Matasa masu buƙatar su yi haraka ta transfer, a yau kumandakin motoci ko a yau kumandakin wanga a da ta sahu mai kafa uku. Duk matashin da an kawo kuma da ke adaidaita sahu mai kafa uku an ka bashi shi da suna ya taya sarrafa duk ini na Allah ko kuma duk sati ko duk wata ya riƙa zuba sannu sannu har adaidaita sahun gashi zan nashi ba a ci gaba ba. Matashin da ke da aiki wanda in sahiya ta waye ya tashi ga inda zai tashi nemi abin da ya ci, me zai kai shi ga ta'addanci? Ko an zo ana ƙwanƙwasa zuciya ta da a saye shi ta wannan fanni ba zai tafiya ba, tunda shi na da aikin da za shi. To duk abin da kuke ganin matasan mu na Nijar suke kaɗa kanun su ciki, shugabanninmu kuna da kamisho da wannan aiki, domin ku kun ka tunzura sun shiga cikin wanga yanayi.
An daɗe ana fama da ƙarancin man fetur, musamman diesel ko kuma gazuwal, a wasu tashoshin sayar da mai na ƙasar nan, inda masu sayan man da dama suka ta fama da rashin wannan man. Da aka sanar da hukumomin ma'aikatar ministan man fetur ɗin, sun ɗauki matakan magance ita wannan matsala. Akan haka aka gudanar da bincike mai zurfi domin gano asalin wannan ƙarancin man. Bayan da ya fahimci cewa wannan aiki ne da wasu jami'an SORAZ suka yi, ministan mai Muhammad Sani Isuhu cikin hanzari ya ɗauki matakin da ya dace. Nan take ya ba da umarnin korar jami'an ƙasar China guda biyu marasa sanin ciwon kai. Ya ba da sa'o'i 48 ga jami'an biyu da sanadiyar su aka samu wannan ƙarancin gasuwal. Daraktan sayarwa Kiyam Kayan da mataimakin daraktan Jiazi da su tattara ya nasu ya nasu su bar ƙasarmu. Wannan kyakkyawan aiki da jajircewa da minista Abba Isuhu ya yi ya isa ya tabbatar da cewa ba za mu iya ci gaba da sa ido a tattake muradun jamhuriyar Nijar ba. Duk wanda ya saɓa wa muradun ƙasarmu, ya kasance ko ɗan ƙasa ne ko kuma ɗan ƙasar waje ne, to sai ya fuskanci hukuncin doka. A yau Sinawa sun san da wannan, kuma abin zai kasance iri ɗaya ga duk wanda ya aikata makamancin wannan laifi. Mambobin gwamnati da dama, bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, an kira su da su kasance masu mai da hankali game da mutunta muradun jamhuriyar Nijar. Tuwo sunansa tuwo, don haka ba a amshe masa sunanai. Ministan man fetur Muhammad Sani Isuhu, daidai ne a yabe ka kuma a jinjina maka akan wannan matakin da ka ɗauka.
To masu kalmar sauraron mu, kawai da ka sani, anan nake so in karkar wannan shiri, sai kuma a mako na gaba. A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Asuman nake cewa kuma assalamu, mu huta lafiya, sai a mako na gaba.